A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Alhairai guda shida ga wanda ya mafarki ya samu aiki, offer ta aiki. To akwai wasu alkhairai guda shida wanda na iya tattaro mana su dangane da wannan. Ana kira a ce, "Malam, na gani mafarki na samu aiki, an bani takardar aiki ko an min promotion," haka dai. To da haka ga wasu bayanai guda shida wanda na tattara mana dangane da wannan mafarkan. Na farko dai, shi samun aiki a cikin bacci yakan yi nuni a bisa samun wato ɗora maka wata amana. Eh, domin ai aiki in an baka ai amana ce aka baka. Kowane irin aiki ne na aka saka zaka yi, za a biya ka, to ai amana ce aka ɗora maka ta gudanar da wannan aikin kuma a cika maka abin da aka ce za a yi maka. Da haka to wanda ya mafarki ya samu aiki, to za a ɗora mai wata amana. Ba mamaki ajiyan kuɗi, ba mamaki a gaya mishi wani sirri a ce kar ya faɗa, ba mamaki a bashi rancen kuɗi, ba mamaki a bashi wani nauyi na kula da marayu ko kula da wani haka dai, ko kuma a baka wani muƙami. Eh, domin muƙamin duk da aka baka amana ne. Eh, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka ala ayyi halin dai, samun aiki a mafarki, a ce an baka aiki, to ka sani za a ɗora maka wata amana. Na biyu, idan aka baka aiki ba a majal ɗinka ba, misali kai malami ne, koyarwa kake yi, abinda ka karanta kenan, abinda ya shafi koyarwa za a baka ka koyar, to sai kaga ka samu aiki a ma'aikatan ruwa, an baka aiki a ma'aikatan ruwa, to wannan yana nuni a bisa cewa mutum za a ɗora maka nauyi akan nauyin da yake kai, za a ƙaro maka wani nauyin da kake kai na rayuwa, to za a ƙara ɗoro maka wani nauyin. A kowane irin fage zai iya zama, zai iya zama a kasuwanci, zai iya zama a gida ne family, zai iya zama a wajen aiki, ya danganta dai. Amma dai ka sani nauyinka zai zama double, nauyin da ke kanka zai ƙaru ya zama double. Na uku, idan kai mafarki an maka promotion, to wannan yana nuni zaka samu ɗaukaka, zaka sami ƙara samun matsayi a cikin rayuwa, sawa'an ma'aikaci ne kai ko ba ma'aikaci ba ne, mace ko namiji, mai aure da mara aure, duka wannan abin da yake nufi kenan, matsayinka zai ƙaru. Imma in ma'aikaci ne a gurin aiki, in ɗan kasuwa ne a kasuwa, in mai sarauta ne a sarauta, in ɗan siyasa ne a ɓangaren siyasa, idan ma ba wanda duk ba wannan ba dai, matsayinka zai ƙaru. Sannan na huɗu, idan kaga ka sami aikin da yafi wanda kake yi, ta yiwu mai gadi ne kai, sai kaga ka samu aiki ga ka a ofis kaza kaza, to wannan yana nuni cewan wato yanayinka zai gyaru, zai kyautata. Duk wanda ya mafarki ya samu aikin da yafi wanda yake yi a fili, to halinsa zai ƙara gyaruwa, zai ƙara kyautata, al'amura za su ƙara daidaituwa. Na biyar shine idan kaga an ce gashi ka samu aiki, kana ta murna a bacci, wai ka samu aiki, kayi mafarki kana ta murna, kana ta farin ciki, kana ta tsalle, to wannan yana nuni mutum zai samu alkhairi, zai samu farin ciki. Akwai wani abu na alkhairi da yake tafe kuma zai sa shi farin ciki, don haka ake masa bushara. To kuma ba a so a ga ka samu aiki kuma kana ɓacin rai, kana ƙunci, to ba a son haka, sai ayi addu'a. Na shida, idan kaga abokinka ya sami aiki, to wannan yana nuni cewan wato damuwan shi zai tafi. Eh, damuwan shi zai tafi. Haka idan kai mafarki wani ya samu aiki yana ta murna, to kaman zaka samu wani labari daga gunsa da zai sa maka farin ciki.
To wannan su ne bayanai guda shida da na tattara mana dangane da mafarkin samun aiki. Ma wayoyi a cigaba da haƙuri, ina ɗan buɗewa ana samu, to a ɗan yi haƙuri, abubuwa suna ɗan raguwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.